Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A babban labarin namu na yau za ku ji cewa rahotanni daga hukumomin leƙen asiri na Amurka sun nuna cewa Isra'ila na shirin kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran, musamman idan tattaunawar diflomasiyya tsakanin Amurka da Iran ta citura. An gano wasu motsin sojojin sama na Isra'ila da kuma shirye-shiryen makamai da ke nuna yiwuwar kai farmaki nan ba da jimawa ba. Tattaunawar diflomasiyya tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da gudana, inda Amurka ke fatan cimma yarjejeniyar da za ta daƙile shirin nukiliyar Iran. Sai dai Isra'ila na nuna damuwa cewa yarjejeniyar ba za ta wadatar ba wajen hana Iran samun makamin nukiliya. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wani kanin labaran. A zirin Gaza za ku ji cewa matsalar yunwa da rashin abinci na ƙara tsananta, inda ake rawaito cewa yara 14,000 ne ke fuskantar barazanar mutuwa cikin awanni 44 masu zuwa idan ba a kai musu kayan agaji ba. Ƙungiyoyin agaji sun bayyana cewa yawancin iyalai ba su da abinci, ruwa mai tsafta ko magunguna, kuma rashin isar kayan agaji na ƙara dagula al'amuran. Duk da cewa Isra'ila ta ce ta buɗe hanyoyi don shigar da kayan agaji, har yanzu babu wani kaya da ke kaiwa ga jama'ar Gaza. Hakan na nuna cewa matsalar jin ƙai na ci gaba da tsananta. A Siriya kuma za ku ji cewa ƙasar na fuskantar barazanar sake faɗawa cikin sabon yaƙin basasa, 'yan watanni bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a ƙarshen shekarar 2024. Sabon shugaban riƙon ƙwarya Ahmad al-Shara na ƙoƙarin daidaita ƙasar, amma rikice-rikicen ƙabilanci da na siyasa suna ƙara tsananta, musamman a yankunan kudanci da yammacin ƙasar. To bari mu fara da labarin da yake cewa tashin hankali a yankin yammacin Asiya na ƙara ta'azzara, inda rahotanni daga Amurka ke nuna cewa Isra'ila na yin shirin kai hari kan muhimman wuraren da Iran ke gudanar da shirinta na nukiliya, yayin da Washington ke ƙoƙarin ci gaba da tattaunawar diflomasiyya da Tehran, Tel Aviv kuwa na nata shirin na daban. A cewar rahoto daga CNN, Isra'ila ta ƙara yawan ayyukan soji da ke kama da shirin kai farmaki kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Wannan shirin na faruwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Trump ke ƙoƙarin ganin an ƙulla yarjejeniya da Tehran kan shirinta na nukiliya. Rahotanni sun ƙara da cewa irin waɗannan matakan da Isra'ila ke shirin ɗauka ba wai kawai za su shafi tattaunawar diflomasiyya tsakanin Amurka da Iran ba ne, suna iya kunna fitinar yaƙi a gaba ɗaya yankin yammacin Asiya. Ko da yake babu wata sanarwa a hukumance daga shugabannin Isra'ila, babu tabbas kan hukuncin da za su iya yankewa game da shirin. Wasu jami'an Amurka na ganin cewa akwai rashin jituwa tsakanin mahukuntan Isra'ila kan kaiwa Iran farmaki, amma wasu kuma na ganin cewa akwai yiwuwar kai hari ta sama. Sai dai yiwuwar kai harin Isra'ila ya danganta ne da yadda tattaunawar nukiliya tsakanin Washington da Tehran za ta kaya. Idan Tel Aviv ta ga cewa yarjejeniyar da Washington ke nema ba za ta hana Iran samun cikakken ƙarfin nukiliya ba, to Isra'ila na iya ɗaukar matakin kanta. Ana raɗe-raɗen cewa hukumar leƙen asirin Amurka ta gano motsin sojojin Isra'ila da kuma wasu tattaunawa da aka gudanar, wacce ke nuna cewa akwai shiri na yiwuwar kai hari kan Iran da ake tattaunawa a kai sosai. Rahotanni sun kuma ce Isra'ila ta kwaso makaman kai hari ta sama da kuma kammala wani babban atisayen jiragen sama, wanda duka alamomi ne da ke nuna shirin kai farmaki. A watan da ya gabata, a ƙarƙashin umarnin Prime Minister Benjamin Netanyahu, rundunar sojin saman Isra'ila ta yi atisayen kare kai daga harin makamai masu linzami da Iran ka iya kaiwa a sansanoninta. Rahoton na CNN ya ƙara da cewa duk da haka Isra'ila na iya yin amfani da wannan shiri a matsayin barazana kawai domin razanar da Iran da ta amince da buƙatunta ba tare da ta yi amfani da ƙarfinta na soji ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a fili cewa zai iya amfani da ƙarfi idan tattaunawar diflomasiyya ta ci tura. A baya ma ya taɓa gargaɗin Tehran da ɗaukar martanin soji idan ta bijirewa ƙoƙarin Amurka na cimma yarjejeniya kan nukiliyarta. Rahoton ya kuma bayyana cewa Isra'ila ba ta da ƙarfin da za ta iya rushe dukkan shirin nukiliyar Iran ba tare da taimakon Amurka ba. Wannan ya haɗa da taimako wajen ɗurawa jiragen man fetur a sararin samaniya da kuma bam ɗin da za a iya shiga cikin wuraren da Iran ke ajiyar kayan nukiliyar ta da ke ƙarƙashin ƙasa. Rahotannin leƙen asirin da aka yi a baya sun nuna cewa Isra'ila na da damar amfani da jiragen yaƙin sama ko kuma makamai masu linzami masu cin nisan zango wajen kai harin nata. Amma sun bayyana cewa kai hari da irin waɗannan makamai ba za su yi wani tasiri mai yawa ba kan cibiyoyin nukiliyar Iran. A cikin watan Afrilu, jaridar New York Times ta rawaito cewa Isra'ila ta yi niyyar kai hari kan sansanin nukiliyar Iran a watan Mayu.
Amma shugaban Amurka Donald Trump ne ya dakatar da hakan, inda ya fifita tattaunawar diflomasiyya da Tehran a maimakon yaƙi. A wani labarin kuma za ku ji cewa harin Isra'ila na ci gaba da ruruwa a zirin Gaza, yayin da Falasɗinawa ke ci gaba da jiran kayan agajin jin ƙai da Isra'ila ta yi ƙaryar cewa ta bari a shigar da shi cikin yankin. Sannan sabbin har-haren da Isra'ila ta kai jiya da daddare har zuwa safiya sun kashe akalla mutane 82, ciki har da mata da jariran da ba su wuce sati ɗaya da haihuwa ba, kamar yadda ma'aikatar lafiya da Hamas ke jagoranta ta tabbatar. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ƙara nuna fushi da yadda Isra'ila ke faɗaɗa har-harenta. A jiya ne Isra'ila ta fara barin kaɗan daga cikin wasu motoci ɗauke da kayan agaji suka shiga Gaza, amma jami'ai sun ce har yanzu ba a kai kayan agajin ga waɗanda suka fi buƙata ba tukunna.
We have been given for the last 2 days an opportunity to reinstate some of the humanitarian assistance.
Mun samu damar dawo da wasu daga cikin kayan agajin jin ƙai cikin kwanaki 2 da suka gabata.
Yet the challenge that we have is that it's not sufficiency. The trucks that have arrived in Gaza are still within Gaza, just at the platform at Kerem Shalom.
Ƙalubalen da muka fuskanta shine adadin motocin da suka shigo Gaza bai wadatar ba. Yawan kayan agajin da ya shigo yankin ya yi kaɗan sosai.
As we speak, none of this aid, that is very limited number of trucks, have reached the Gazan population.
Ƙalilan ne daga cikin motocin suka isa ga al'ummar Gaza. Akwai mutane miliyan 2.1 da ke zaune a yankin.
There are that are in what we call food crisis, out of which a quarter of the Gazan population is actually at the risk of famine.
الناس بتصبح جاية من الساعة 7 بتلاقيش، يعني بتلاقيش شيء زي ما انت شايف، كلهم طناشيرهم فاضية كله، يعني كل شعب غزة بيجي هان على التكية، لا في طحين ولا في أكل ولا في شيء. بدنا نعيش، جوعنا، كله بوعد كله بوعد كله بوعد، بدي يخش مساعدات، فيش مساعدات، فيش إشي. إحنا في مجاعة، إحنا بدنا نعيش. كفانا كذب، كفانا كذب. إحنا الوجبة الوحيدة اللي غزة بتاكلها بس وجبة الغداء، بس وجبة الغداء الناس بتاكلها. لا هل طناجيركم فاضية وتعالوا.
بنتي بتصحى من النوم بتقول لي جعانة بدي آكل، مش عارفة إيش أسوي لها. اجيت على التكية عشان عمي صار يهجمنا علينا، الناس جعانة بدها تاكل، بدنا بس أكل، يمرقوا لنا أكل، والله جعانين. يعني فيش رغيف خبز، البنت بتقول لي بدي خبزة، فيش شيء، يعني رغيف الخبز صرنا محتاجينه، صرنا مشتهيين رغيف الخبز. ليش؟ وإحنا كنا قبل الحرب ناكل دجاج وناكل لحم وكنا عايشين، ليش؟ ليش كل هذا اللي بصير فينا؟
A wani labarin kuma za ku ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi gargaɗi game da halin da Siriya ke ciki. Ya ce Siriya na iya komawa cikin wani sabon yaƙin basasa mai muni a cikin 'yan makonni masu zuwa, har ma da fuskantar yiwuwar rushewar ƙasar gaba ɗaya. A yayin wani zama na Majalisar Dattawar Amurka, Marco Rubio ya ɗora alhakin hatsarin da Siriya ke fuskanta kan dawowar ƙungiyar ISIS a yankunan da ba sa ƙarƙashin ikon gwamnatin Siriya da kuma Iran. Ya ce ƙasar na fuskantar rarrabuwar kai tare da kira ga duniya da ta tallafa wa shugabancin riƙon ƙwarya na Siriya.
The bad news is that the transitional authority figures
Labari marar daɗi shine mutanen da ake sa ran za su jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya ba su wuce binciken FBI ba. Eh, sun daɗe suna fuskantar matsaloli kuma mun fahimci tarihinsu, amma a gefe guda, idan muka shiga hulɗa da su, akwai yiwuwar komai zai iya daidaita ko kuma ya ƙi daidaita. Amma idan ba mu shiga hulɗa da su ba, to tabbas komai zai lalace. Gaskiyar magana ita ce, gwamnatin riƙon ƙwarya, duba da ƙalubalen da take fuskanta, na iya kifewa cikin makonni kaɗan, ba ma watanni da yawa ba. Sannan ƙasar gaba ɗaya ta shiga wani sabon yaƙin basasa mai muni. A zahiri, ƙasar na fuskantar rarrabuwar kai.
War of epic proportions, basically the country splitting up.
To wannan jawabi na Rubio ya goyi bayan matakin shugaban Amurka Donald Trump na ɗage takunkumin da aka sanya wa Siriya da kuma shiga hulɗa da gwamnatin Damascus. A makon da ya gabata, Trump ya bayyana cewa yana son farfaɗo da dangantaka tsakanin Washington da Damascus, har ma ya gana da shugaban Siriya Ahmad al-Shara, wanda ya jagoranci tawagar da ta kifar da Bashar al-Assad a watan Disamba. Wannan yana nuna cewa Amurka na ƙoƙarin yin mu'amala da Siriya cikin sauri da himma. To amma ko yaya sauran ƙasashen duniya suka karɓi wannan mataki na Amurka? Ƙasashen Tarayyar Turai dai tuni suka ɗage takunkumin tattalin arziki da suka ƙaƙaba wa Siriya. Sun fitar da sanarwar cire dukkan sauran takunkuman kwanan nan. Babbar jami'ar diflomasiyyar Turai Kaja Kallas ta rubuta wannan a shafinta na X.
Muna so mu taimaka wa al'ummar Siriya su gina sabuwar Siriya da kowa ke da ruwa da tsaki kuma mai zaman lafiya. Wannan mataki zai sa a saki kadarorin babban bankin Siriya da kuma haɗa bankunan ƙasar da tsarin kuɗi na duniya, abin da ma'aikatar harkokin wajen Siriya ta yaba da shi. Sai dai jawabin na Rubio ya zo ne bayan jerin hare-haren da aka kai wa ƙabilun Alawiyawa da kuma Durzuwa a Siriya, abin da ke ƙara muni a cikin rikicin da ya fara a shekarar 2011. A halin yanzu Rubio ya kuma ambaci damuwa kan yadda abubuwa ke tafiya a Siriya daga ɓangaren Isra'ila, wadda ke ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Siriya. Jawabinsa ya sake fayyace raunin gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma yiwuwar faɗawa cikin ruɗani da sabon yaƙi karo na biyu. Ministan tsaron Siriya da aka naɗa kwanan nan ya kuma karɓi manyan baƙi daga ma'aikatar tsaron Turkiyya a Damascus, abin da ke nuna tasirin Turkiyya kan gwamnatin riƙon ƙwarya tare da haifar da damuwa kan goyon bayanta ga HTS, wata ƙungiya da ke da tarihin alaƙa da Al-Ƙa'ida. Duka waɗannan abubuwa na nuna cewa akwai wani abu mai hatsari da ke shirin faruwa. Kuma bayanin Rubio ya sake jaddada tsoron cewa idan duniya bata shiga tsakani ba, Siriya na iya faɗawa cikin irin halin da ƙasar Iraki da Libya suka afka. Koma dai menene, kwanaki masu zuwa za su bayyana gaskiyar halin da ƙasar ke ciki. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.